Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirin Matasa a 360 tare da ni Hafsat Usman. Kamar kullum, shirin matasa shiri ne da yake ƙara jaddadawa matasa muhimmancin inganta rayuwarsu da kuma tasirin da hakan ke da shi ga ci gaban al'umma. Don haka muka ƙawata shirin da fannoni daban-daban da ke kunshe da saƙonni na ilmantarwa, faɗakarwa, har da nishaɗantarwa. A dandalin matasa na wannan mako za mu tattauna batu mai matuƙar muhimmanci ga matasa, al'umma da kuma ci gabar al'ummar mu ma gabaki ɗaya. Sai kuma fanninmu na nazarin waƙoƙi, inda za mu kawo muku matashi ko kuma ce mawaƙin da muke tashe da shi a wannan fanni kuma a wannan mako. Sai kuma fanninmu na noma, inda a yau garzawa za mu yi kasuwa, inda za mu ji yadda ake cinikayya ko kuma yadda ake siyar da amfanin gona. Sai kuma fanninmu na taurarin matasa, inda muke kawo muku matasa waɗanda suka yi fice, suka sha gwagwarmaya kuma suka kai ga cimma nasarorinsu, don matasa na gida su gani kuma su yi koyi da su. Sai kuma fanni na ra'ayoyin matasa, inda muke ba wa matasanmu na gida dama su turo ra'ayoyinsu akan abubuwan da suke ganin suna da muhimmanci. Ku biyo mu cikin shirin Matasa a 360 don ganin tanadin da muka yi muku a wannan mako.
To, babban abin da za a ce game da rubutu shine babu abin da yake da muhimmanci a rayuwa kamar rubutu. Rubutu da karatu, ko addinance ayar da aka fara saukarwa abin da ta fara kenan, ka yi karatu. Karatu kuma sai an rubuta. Sannan alƙalami shi ma kuma muhimmanci, domin duk rayuwarmu ta dangana ne ga alƙalami wanda ya rubuta abin da ya faru gare mu. Amma idan mun dawo ta fuskar adabi, rubutu hanya ce wadda ɗan adam yake tara bayanai akan rayuwa da al'adu da kuma ƙoƙarin kawo sauyi a yadda rayuwa take. Domin idan muka duba tarihin rubutu, tun ana yin rubutu na ilimi kawai har aka zo aka fara rubutu na ƙirƙira, wanda daga nan ne marubuta kan ƙirƙiri labari ko su yi waƙa ko su rubuta wasan kwaikwayo domin adana tarihinsu da kuma al'adunsu. Domin mafi yawanci mutane suna sanin tarihi ne da al'adu ta hanyar rubuce-rubuce, ba ta hanyar littattafan tarihi ba. Misali, duk wanda yake karatun littattafai na labarai ko na wasan kwaikwayo ko waƙoƙi zai san abubuwa da yawa game da mutane, game da wurare, game da me ya faru a shekaru lokaci kaza da sauransu, fiye da a ce in an je an koya maka a aji. Saboda haka rubutu yana da matuƙar muhimmanci, saboda shine hoto na kowace al'umma. To, rubutu na tasiri ga matasa matuƙa, domin a shekarun da mutum yake tasowa ne lokacin ne mutum yake samar da manufarsa a rayuwa da kuma ina ya dosa. Idan mutum yana karance-karance, ba shakka wannan karatun da ke zai tasiri, duk da cewa shi tasirin rubutu baya fitowa kamar saura ba da wuri kake ganinsa, ba ka sanin ma ya shige ka, amma yana shigar ka. Kuma in an duba, matasa suna cikin waɗanda suke yin rubuce-rubuce, saboda mafi yawanci su suke da abin faɗa a lokacin, suna da abin da ya dame su, suna so su gaya wa duniya abin da ya dame su, suna ganin ana abu ba daidai ba, ga yadda ya kamata a gyara da sauransu. Matasa suka yi rubuce-rubuce. Ko a rubutun Hausa in muka dawo muka duba na yanzu da ake na Hausa, matasa ne suka fara shi, matasa ne suka ɗabbaƙa shi, kuma har yanzu matasa ne suke riƙe da shi. To, in kana son ka yi rubutu, ka yi karatu. Ana cewa rubutu kamar fitsari ne, shi kuma fitsari sai ka sha ruwa. Idan ka yi karatu, ka yi karance-karance da yawa, na farko misali irin rubutun da kake so ka yi, idan na ƙirƙira ne ko zube ne ko wasan kwaikwayo ko waƙa, to ka rinƙa karanta waɗanda suka gabace ka, ka ga ya suka yi nasu, me suka fuskanta, meye jigonsu, meye salonsu. Wannan zai taimaka maka kai ma ka samu naka, ko dai ka kwaikwayi wani ko kuma ka yi naka na kanka. Sannan kuma sai ka yi karatu na ilimi shi ma. Domin duk wanda yake so ya tsaya ya rubutu mai kyau sai ya yi bincike. Ba yadda za a yi ka zo ka yi rubutu a kan aikin asibiti, Baka san me aikin asibiti ba, sai ka je ka yi bincike akan aikin asibiti. Ba za ka yi rubutu akan aikin shari'a ko koyarwa ba ka yi wannan ba, ba ka yi nazari ba. Saboda haka duk mai son ya yi wannan ya rubutu sai ya yi karatu sosai, ya yi nazarin da yake yi, sai ya yi bincike. In tarihi ne sai ka yi bincike akan tarihi, in yau da gobe ko ma mene ne sai ka yi wannan karatun. Idan ka samu wannan, to shine zai baka dama ka tsaya ka yi rubutu mai ma'ana. Amma rashin shi za ki ga cewa lokaci ana rubutu a da samun kurakurai wanda idan ƙwararre a fannin ya gani sai ka cewa wannan shirme ake yi, ko kuma abubuwa da yawa dai gaskiya. Amma dai waɗannan dai su ne muhimmai, saboda sai ka duba lokaci, sai ka duba wuri. Misali, ba za ka zo kana rubutu a 1980 ba ka ce an yi amfani da wayar cellular, ba za ka ce an yi haka ba. Ba za ka zo ka ce wane ya yi tafiya ba ya bar ɗansa yana rarrafe, bayan ya dawo ya Kano ya wajen shekara 5 ko 10 yana gwagwarmaya, ya dawo an ce yaron ya fara koyon tafiya. So akwai abubuwa da yawa da mai karatu ya kamata, wannan mai rubutu ya kamata ya yi. Kuma da yake akwai taruka da ake, misali ƙungiyar marubuta ta Najeriya reshen jihar Kano takan yi taro duk wata na marubutan Hausa da na Turanci. To idan mutum yana zuwa nan zai ga yadda saura suke yi, za ka gabatar da bayaninka, a ma tambayoyi, a maka gyare-gyare. To wannan zai taimaka sosai mutum ya zama ya iya rubutu mai kyau. Duk da cewa rubutu baiwa ne, ana koyon rubutu. Saboda ko da kana da baiwar rubutun, idan baka tsaya ka koya ba, ba za ka iya yin shi yadda ya kamata ba. Saboda haka idan mutum ba shi da baiwar rubutu, ƙila a ce wani kawai haihuwarsa ake da shi, wani ma baya sanin cewa yana da baiwar rubutun sai ta kama. Idan kana tarayya da marubuta, kana tarayya da manazarta, kana shiga cikinsu, kana karance-karance, wannan zai baka dama kai ma a hankali a hankali ka samar da taka baiwar. Amma akwai wanda su haka Allah ya yi su, ya ba su baiwar da abin da ya shafi rubutu baya musu wahala. Wani yanzu in ka ce ya rubuta miki shafi ɗaya sai an sha wahala. Wani ka ce rubuta min shafi 10, yanzu zai zauna ya rubuta maka. To yana da kyau dai kamar yadda na faɗa, baiwan ma in kana da ita ka ƙara da, an ce in kana da kyau ko ka ƙara da kwalliya. Dole sai da karance-karance da kuma yin alaƙa da waɗanda suke harkar rubuce-rubuce.
Rubutu yana da muhimmanci ga matasa domin wata hanya ce da kake isar da saƙonka ko faɗakarwa ga al'umma akan abin da kake damunka. Wani lokaci za ki ga akwai abubuwan da suke faruwa ga al'umma kamar mace-macen aure, kamar harkar siyasa, banga da sauran abubuwa wanda ba za ka iya faɗa da bakinka ba, amma ta hanyar rubutu za ka iya isar da wannan saƙon da yake cikin ranka. Sannan kuma shi muhimmancin rubutu wata kamar hanya ce ta neman kuɗi ga matasa. Matasan mu na wannan lokaci, dan akwai matasan da yawa da na sani yanzu, maza da mata, har da ma magidanta, wanda sana'ar rubutu ita ce take riƙe da su, take ciyar da su. Shi kuma maganar salon rubutu da kika yi, salon rubutu na ina yin salon rubutu ne da ake ce mai rubutun zube. Saboda akwai rubutu kala-kala, akwai rubutun wasan kwaikwayo, akwai rubutun zube, akwai tatsuniyoyi. To ni ina yin rubutun zube ne, shine salon rubutuna. Kuma na fi duba ga matsalolin da suka shafi al'ummarmu na zamantakewar aure da zamantakewar al'umma. Shine salon rubutun da na fi rubutu a kan shi.
Rubutu kala-kala ne, amma salon rubutun da nake yi salo ne na ƙirƙirarrun labarai. Abin da nake nufi salon ƙirƙirarrun labarai, irin labarin da zaka fara ba wa mutane labarin wata al'umma ko wani mutum, irin ƙirƙirarren labarin da aka ji ana baka a irin sauran littattafan Turawa ko na Larabawa. So irin waɗannan rubutun nake. Ƙirƙirarren labari da yake ba da labarin wani mutum ko wata al'umma ko wani gari ko kuma wasu mutane a haɗe. A tasirin rubutu a wajen matasa shine, a farkon lokacin da muka fara rubutu, ni zan ba da misali kamar ni, na fara rubutu ina wajen shekara 18. So a lokacin da na fara wannan rubutun, rubutun wasu mutane ne ya ɗauki hankalina, ya dasa min tunanin cewa ya kamata na zama marubuci. A lokacin da na fara rubutu ban ƙaddara cewa rubutu yana da tasiri a cikin al'umma ba. So amma lokacin da shekaru suka ɗan fara hawa kaina, sai na fahimci cewa rubutu yana da matuƙar tasiri, kuma rubutu yana iya sauya tunani da ɗabi'un al'umma. Da haka tasirin rubutu a cikin mutane yana da matuƙar muhimmanci, domin ta kan rubutu za ka iya gurɓata tunanin al'umma, ta kan rubutu kuma za ka iya gurɓata tunanin jama'a, musamman matasa.
A cikin harkar rubutu ina jin sa'o'inmu duka mun fara ne muna matasa, ƙananan shekaru, da shekara 18, shekara 20, shekara haka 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 har gashi yanzu mun wuce shekara 30. So kaga yadda muke yin rubutu, mutane suna yin koyi da abin da muke rubutawa. Yadda muke yin rubutu za ka ga muna isar da saƙonni muhimmai, sannan kuma muna isar da abin da yake ranmu.
Ai mu ina ganin mun ci nasara ma babba sosai, musamman dai a rubutun Hausa. Kin ga daga 1983 da aka fara rubutun Hausa na zamani zuwa yanzu, kusan babu harshe a Afirka da ake rubutu da shi kamar harshen Hausa. Wannan rubuce-rubuce da matasa suka riƙe daga wancan lokacin, duk da matsalolin da aka yi ta samu zuwa yanzu, ya ba Hausa wannan babban matsayi cewa rubutaccen harshe dai yanzu a Afirka babu kamar Hausa. Ko Swahili ko Larabci, dama su uku ne, da Swahili da Larabci da Hausa. To babu wanda ake rubutu da shi kamar Hausa. Kuma waye suka yi wannan aikin? Matasa ne, maza da mata. Kuma babu inda a Afirka mata suke rubutu kamar a Hausa. So an riga an samu wannan ci gaban sosai. Duk da cewa na ce akwai matsaloli daga wajen shekara ta 2000 misali, fim ya shigo sosai. Marubuta da yawa sun bar rubutu sun koma fim. Da irin waɗannan mutane sun koma kallo maimakon karatu. Amma duk da haka dai har yanzu matasa suna ƙoƙari a rubuce-rubuce, kuma wannan yana taimakawa matsayin harshen, kuma yana taimakawa jama'a da yawa, saboda shi karatu yana baka dama ka yi tunaninka. Idan misali aka yi maka fim, abin da mai shiryawa da mai gabatarwa yake son ka gani shi za ka gani. Amma shi rubutu in kana karantawa, kai ne mai shiryawa, kai ne mai gabatarwa, kai za ka yi tunaninka ka ba da hoto a zuciyarka na me kake gani. Saboda haka an sami wannan ci gaba sosai, duk da cewa akwai matsaloli har yanzu da matasa suke fuskanta wajen yin rubuce-rubucen, amma dai an sami nasara gaskiya mai yawa. In kana matashi, kana cikin shekarun komai, kana ganin ba abin da ba zai yiwu ba. To matashi sai ya yarda da wannan cewa komai zai yiwu. Duk sanda muka fara rubutu, ana ganin lokacin da na fara rubutu ina sakandare, ɗan ajinmu cewa suke kai waye za ka yi rubutu, ai sai tsofaffi sai manya. Ina form 3. Amma kuma alhamdulillah gashi na zo na yi, na zama wani abu a rubutu. Saboda haka babban abin da za su ɗauka cewa duk wahala su dai su sami alƙibla cewa ga inda na dosa kuma zan dage, duk wahala zan yi, duk rintsi zan yi ƙoƙari in yi, in cimma abin da na sa a gabana. Sannan kira kuma da zan yi ga matasa gaba ɗaya shine idan mutum yana matashi, yana cikin shekarun aiki ne, kuma duk abin da za ka yi a rayuwarka to daidai lokacin kana matashi za ka yi su. Domin idan aka wuce wannan shekarun, akwai abin da kana ji kana gani ba za ka iya ba. Don haka yanzu ne lokaci nasu na su tsaya su yi aiki, su jajirce, su kuma samo wa kansu alƙibla. Kowane matashi ya kasance yana da wani mafarki, yana da wani buri a rayuwarshi cewa ina so in zama kaza kuma zan yi ƙoƙari in zama kaza, kuma ya dage a kai. Wa'annan shekarun su ne. Amma aka wuce wannan ka fara shiga shekaru 50, to ka shiga shekarun, to wasu abubuwan za su yiwu, wasu ba za su, har kuma ka je shekarun mun koma gefe muna kallon abin da ke faruwa. Saboda matashi ya amfani da lokacinsa da ƙarfin da yake da shi da kuzarin da yake da shi ya gina rayuwarsa, don lokaci ne na gina rayuwa.
Ɗan dattijo, baba dattijo, ɗan dattijo, ɗan Iro. Sarkin ƙarhi kare kandan. Mamman ya kuka ƙare da mutane.
Muna ‘yan yara bindawa zaune da malam, Mamman ɗa mai ilimi ne, ɗan Iro turawa. Sun ɗauke shi sun kai Zazzau, sun aje shi ya banne a ƙauye zamani na. Na sha yawan zagi ƙauyenmu. Baba na ga abin kamar wasa kanki ya saye, aiki nan sai ko ya zarce, dutsen ma baƙon dutsen, dutsen ma sai ko baturan, ‘yan sanda ya ɗauke malam, Mamman ɗa ya kai shi Zazzau, ya aje shi ya banne a ƙauye zamani nan. Sai kuma matar malam, Mamman ɗa ta ce mani Mamman, mai Shata mai haƙuri da Muhammadu mai zamaninmu, ƙauyenmu idan ya tuna, ya aiko mana inda riga sai Imam. To sai ka aiko Muhammad. Koko nisa ina zo uban ma. Samun masoyi mai daɗi rabo da masoyi, mai ciwo da ba ni gani na ɗan Iran. In samun masoyi mai daɗi rabo da masoyi, mai ciwo da ba ni gani na Muhammadu. Sarkin ƙarfi karkan den. Mamman ya kuka ƙare da mutane.
A yau, a yanzu, a kuma halin da ake ciki, na kasance ni ne halifan mahaifina, ma'ana halifan Alhaji Mamman Shata Katsina. Shi kuwa halifa, in aka ce halifa, to wanda ke da kujera baya nan, mamadin shi wanda ya hau kujerar shi ake kira halifa. Kuma halifancin nan na waƙa ne. Waƙan nan ban koya ba, ba a koya mana ba, ba a je da ni inda ake yi ba, ban bi ba. Hasali ma ni mahaifina sai da ya shekara 15 da rasuwa, yana cikin ƙasa shekara 15, kana na fara jarabawa. Kuma Allah da ikonsa shekara ba a rufe fa gashi inda Allah ya kawo mu. Kuma ba ni kaɗai ne na fara jarabawa ba gidanmu, akwai su suna nan. To, a falillahi alhamdu, burina ko kuma saƙon da nake son in isar baya wuce in tunasar wa mutane cewa lallai muna nan. Domin babban baƙin ciki na a ce an bar gado. Kuma waƙa hanya ce mafi sauƙi wadda ta fi kowacce sauƙin isar da saƙo ga al'umma, ko mai daɗi ko mara daɗi. Da mu za a yi amfani wajen faɗakar da mutane, musamman a ce wani sabon abu ya shigo, ko kuma gwamnati na da buƙatar wani abu, ko gwamnati ta zo da wani abu, ko gwamnati tana so a kiyaye. To dole ne a wancan zamanin ta hanyoyinmu ake shigowa don isar ga saƙo ga waɗanda ake buƙatar ya je masu. So don haka ni mai sha'awar irin waɗannan abubuwa ne, shi yasa na ga ya kamata, tunda ni na san yadda Allah ya yi, na sani, kuma na san abin da zan iya daga cikin abin da na gada. Shi yasa ta Bahaushe zai ake cewa ne wankan tsarki na faɗa ciki a yi da ni, kuma gashi ane. Duk ɗan adam baya rasa ƙalubale a rayuwa. Don Haka akwai abubuwa wanda aka ci karo da su, kuma alhamdulillahi wasu an sha kansu, wasu kuma ana kan sha, wasu kuma ba mu ma. Don rayuwa in ba ta ƙare ba, to ƙalubale na nan tare da ɗan adam. Abu ne wanda baki baya faɗa.
Koma bakan damiya, koma abin da kai gado. Yaro ka ji bakan damiya, abin nan da na gado, kuma ya gaje ni. To mutane kowa ke addini, kowa ne ke bautar Allah. Kun san babu ya manzan Allah. Kowa ka gani ke kafirci. Kun san babu kama Fir'auna, yo ashe haka duk wanda ke yin waƙa yara bai yi kamar Shata ba. Idan kuma kun yi musu, sanya mu gani ko da ta ina haiwa. Yara kai to maroƙan. To, to. Ai yara na ga inda giwa ta tashi. Ga mai kare yana kallon ta yayi tsaye, ban ji kirari ne ba. Gona nan fata ku ce, gandun nan fa naku ne, kuma ga giwa a ciki, sannan giwar na ɓanna, kai mai gona ka fito ka taɓa ta mana ka ci durin waƙa. Yara kai to maroƙan. To, to. Na tafi na yi wata 6 birni. Ranna na koma ana bikin 'yan sarki. Ga 'yan sarkin nan sun zaune ana ta garaya tamkar 'yan babule. Yara kai to maroƙan. To, to, to.
A wajen haɓaka hanyoyin kasuwancin abinci da dabbobi a ƙasashen da suke tasowa kamar Najeriya, zai dace mu fahimci yadda matsalolin kasuwancin yake, domin yin hakan shi zai ɓullo da maslaharsu. A taƙaice dai, irin waɗannan bayanai na matsalolin kasuwanci su za su bayar da bayanin me ya sa kasuwannin ba su daɗa ci gaba, Waɗanne matakai za a buƙaci a ɗauka domin inganta kasuwannin?
A wannan makon namu na matasa a gona, mun yi balaguro ne daga gonar kanta zuwa kasuwa domin ganin yadda ake adana amfanin gona ake kuma kasuwancinsa. Sannan za mu tattauna da Malam Alhassan Ɗankabo, wanda matsayinsa ke tsakanin manomi da ɗan kasuwa, ma'ana dillali, inda zai gaya mana yadda ake dillancin amfanin gonan nan, ake adana shi, kuma har ake kasuwancin shi a kasuwanninmu. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam wa rahmatullah.
Da farko za mu so mu san sunan malamin da kuma sana'arsa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Farko sunana Alhassan Ɗan Kabo, an haife ni a Tofa Local Government a dakacin Yanoku.
Tofa.
Kuma sana'a ta shine sana'ar kayan gwari a matsayin dillali. Domin gwari tana da ɓangarori guda huɗu muhimmai: akwai ɓangaren manomi, akwai ɓangaren dillali, akwai ɓangaren bafatake, akwai ɓangaren ɗan kahi kuma.
Ah, ashe abun da yawa ne ma. Mu muna kallon shi kawai abu guda ɗaya.
Alhamdulillah. Hajiya, ai abubuwan suna da ɗan dama.
A'a, ashe kashin da yawa.
Wa'annan su ne dai muhimmai, kuma akwai wasu a baya dai haka ƙananu ƙananu.
To, ka ce kai dillalin kayan gwari ne kamar su a ce tumatir da su albasa da dai sauransu. To, ta yaya kuma a ina kake iya samun dillancin amfanin gonanka? Kamar daga ina kake samowa har ka zo ka siyarwa masu saye?
Na'am, to alhamdulillah, kamar yadda kika mun tambaya Hajiya Fa'iza, shi ita sana'a tawa ta tsaya kan tumatir ne kawai banda tattasai. Kuma shi dillanci yanda yake ba ni nake zuwa in nemo ba, akwai fatake masu zuwa gona su sayo.
Mataki na farko kenan.
Mataki na farko, su je gona su sayo su kawo mun, ni kuma in kasa ko kuma in sa shi a gaba in ne masu saye su zo, 'yan kahi kenan, in sayar musu su kasa, su kuma su je su sayarwa da masu sha.
To fa, wato za a fara samun bafatake da zai siyo a wurin manomi daga gona, sannan sai a kawo muku a cikin kasuwa, sannan kuma ku ku siyar.
Na'am. Na'am. Eh, alhamdulillah.
To, ka san wani lokaci akwai dalilan da suke sa farashin amfanin gonan nan su hau ko kuma ya sauka.
Na'am.
Shin za ka iya gaya mana dalilan ko kuma su waye suke kawo haka?
To alhamdulillahi, kamar yadda kika mun tambaya Hajiya Fa'iza, wato ita farashin gwari ba wani ne yake sawa ta hau ba, illa iyaka abu ne daga Allah, amma mafi sanadin hawan gwari ƙarancinta.
Me ke jawo haka? A gurin noman ne ko kuma masu kawowa kasuwannin ne?
To alhamdulillah, kamar wata rana za ki ga fataken sun fita da yawa, sun je sun siyo ta sun kawo ta da yawa. Wata rana kuma za ki ga wasu kamar rabin fataken ne suka fita kana su je su siyo su kawo mana. To kuma mafi akasari kamar idan aka ce bazara ta yi, noman kwari ya ƙare, ruwa kuma bai sauka ba bare manoman gona su noma. Shi ne akan samu akasi tumatirin idan yanke ya samu tsakani. To shi ne tumatir gwari za ka ji ta yi daraja sama.
To bayan haka, a wajen ɗauko shi daga gona da adana shi da kasuwancin shi, wani irin ƙalubale kake fuskanta a matsayinka na dillali?
To alhamdulillah, kamar yadda kika mun tambaya, ƙalubale a ɗauko shi da zuwa a sai da shi da kuma wajen adana shi, duka a daidai wannan lokaci akwai ƙalubale.
Ai shi muke so mu ji.
Domin za ki ga motar 'yan gwari yanda za a yi, za ki ga tumatir da za a ɗauko shi an sa an takura shi, wani ma an kawo shi ina zubar ruwa shatatata. Saboda babu wani tsari na a je a ɗauko shi ko daga gwamnati ko kuma su daga 'yan kasuwas.
Wato motar da ake ɗauko shi da shi yana maybe bai isa a yi wannan abun ba, sai a gwamutsa shi a guri ɗaya.
Alhamdulillahi.
Aha.
Kuma maganar adanawa, za ki ga ita gwari har yanzu gwamnati ba ta shiga ciki ba bare ta tallafa wa manomi ko kuma bafatake, yanda idan ta yi yawa to akwai kamfani da zai shigo ya
Tallafawa. Ya taimaka?
taimaka wajen markaɗe shi, isa shi a sachet a saiwa da al'umma, wanda zai ɗauki kamar wata 3, 4 ko 5 ko 6 ko shekara ɗaya.
Ya taimaka wa wa'annan. Wanda ake sarrafawa kenan a kamfaninnika.
Alhamdulillah.
To ku abin da nake so ka ɗan gaya mana ko ka mana ɗan ƙarin bayani a kai shine, a matsayinka na dillalin, wasu matsaloli kuke fuskanta daga Kawo wannan amfanin gona wurin bafatake sannan kuma ya iso gurinka?
Na'am. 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 Na'am, matsalar da ake fuskanta shine dai kamar yadda nake gaya miki, harkar mota, domin za ki ga wajen ɗauko shin babu isasshen tsari wanda kayan zai zo wani lokacin lafiya lau. Farko mota ta yi daraja. Idan mutum ya zo ce yanzu zai ɗauko shi zo yanda yake so, to za ki ga tsadar motar da za a ɗora a kayan, darajar motar ta yi yawa, tsadar ta yi yawa. Misali, idan za ka ɗauko kwando a 700,
Na'am.
idan wannan tsarin za ka bi, to sai ya zo a kamar 1,200 ko 1,100.
To fa. Amma ta yaya kuke iya shawo kan wa'annan matsalolin? Tunda na ji ka yi maganan gwamnati ba ta tallafa muku, ko kuma in ce ba ta shigo cikin harkar ba sosai.
Na'am.
Kuma kun ga ku hanyar abin neman ku ne. Ta yaya kuke iya shawo wa'annan matsalolin?
Na'am. To, kamar yadda dai nake daɗa gaya miki, tunda muna da akwai ƙungiya tamu ta 'yan gwari.
Ah, ashe kuna da ƙungiya.
A sosai ma kuwa.
A abun babba ne ka ce.
Gaskiya ne wannan abu.
A to ga ƙungiya.
To, ƙungiya tana nan tana ta ƙoƙari tsakaninta da gwamnati da kuma wa'ansu manyan masu kuɗi haka, ya za a yi su shigo a ga harkar ta daidaita. A kullum za ki ga ciyaman ba a zaune yake ba, yana wannan ofis, yana wannan ofis, domin a ga yawa abubuwan sun yi daidai yanda kowa za a ce an yi shi lami lafiya lau a ciki.
Na'am. Domin ganin an samu yadda ake so. Sun tafiya. Gaskiya. To Allah ya tabbatar da wannan.
Amin, amin.
A daga ƙarshe, waɗansu irin damammaki kake ganin matasa suke da shi a wannan harka naku ta dillancin amfanin gona?
To, kamar yadda nake gaya miki, harkar dillancin amfanin gona harka ce mai rufin asiri a cikinta. Domin idan kika shiga kasuwan nan za ki ga matasa ne 'yan shekara 25, 19, 30, 14, duka a ciki suke zuwa su samu rufin asiri su taimaka wa iyayensu.
Ƙwarai. Gaskiya.
To kuma kamar yadda nake gaya miki, harkar dillanci harka ce wacce take sai ka kai ƙoli-ƙoli kana kake zama dillali.
Ƙoli-ƙoli kamar yaya?
Alhamdulillahi, kin gani manomi ne, kuma ni bafatake ne, kuma ni dillali ne, kuma wani lokacin ma an taɓa ce dihin kasa.
Eh. To ka ga gaba ɗaya ka kwashe su kenan.
To alhamdulillahi, duka wannan ɓangarori idan matashi zai shigo ta, to dole ya zama bafatake. Ana haka, ana haka, ina da maigidansa ina ba shi kaya.
A sannu a hankali shi ma zai zama dillali kenan.
Wata yawa a sannu a hankali, kana yaro kana zama a gurin, a hankali a hankali sai ka ga kai ma ka kafu. Wasu baƙin ko ɓangaren ka ko ɓangaren maigidan, daraja daraja dai nasibi ne abun.
Gaskiya.
Hakan nan kana zaune wani zai ce ga kaya wane, saboda na ga kana da amana da mene ne, ka taimaka ka sayar mun da wannan kaya.
To shi kenan, da fatan matasa sun ji abin da ka faɗa kuma za su yi amfani da shi, musamman ma waɗanda suke yawan kukan rashin aikin yi. Tunda dai za a iya farawa daga noman, ka zama bafatake, ka zama dillali, har ka zama ma ɗan kasuwa.
Wannan gaskiya ne.
To mun gode ƙwarai da gaske Malam Alhassan Ɗankabo. Ma'asalam.
Domin samun ingantacce kuma tsararren kasuwancin kayan gona, ana buƙatar kulawa ta musamman da kuma adanawa. Yadda ake adanawa da kulawa da su a yanzu ta gaza. Misali, sau da yawa muna ganin yadda ake adanawa da kulawa da kayan lambu da na gwari mara kyau da tsari. Sannan kuma ana saka koriyar ganye da kayayyakin lambu a cikin buhuna masu nauyi wanda ke sa su dafe cikin sauri, kuma mafi akasari a dalilin haka ke haddasa ruɓewar amfanin gonan. An amincewa ma'aikata ko mutane su riƙa hawa kan lodin kayan lambu, kuma sakamakon haka zai iya haifar da lalacewa ko raguwar ingancinsu. Idan ba a shirya yadda za a harhaɗa kayan da aka girbe ba, misali tumatiri da duk wasu irin nau'in kayan da aka girbe, sai an siyar da su a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci saboda gujewar matsala. Kasancewar za a iya rasa wasu daga cikin kayan kafin a kai su ga kasuwa. Ba wai iya kayan da aka yi asara ne za su yi ƙaranci ga masu saya ba, amma farashin kayan dole sai ya hau.
Tattali, adanawa da kasuwancin amfanin gona wani ɓangare ne wanda mutane da dama ba su yi la'akari da shi ba. Alhalin kuma yana ɗaya daga cikin hanyoyin da za a iya samarwa matasa da dama aikin yi. Da haka muke fatan matasa za su farga da wannan fanni da muka nuna musu a wannan shirin namu na matasa a gona. Mu haɗu a sati na gaba. Ni ce taku Fa'iza Shehu.
Assalamu alaikum. Da farko sunana Jamila Umar Tanko, kuma an haife ni a garin Gumel. Na yi primary school ɗina a Bauchi, secondary school ɗina a Science Taura. Na yi digiri a BUK, na karanci biochemistry. Da farko na yi shekara kamar 11 kenan ina rubutu, kuma na fara yi ne da wani littafi na kwana 24. To daga nan kuma sai na ɗauka duk shekara ina yin labari ɗaya. Shekara ta 11, so littattafai na 11 kenan. Na wannan shekara 2015 ma ya fito. Kuma dalilin da ya sa na fara rubutu gaskiya, farko dai ni ba makaranciya ba ce, kuma Allah ya zan zama marubuciya. Saboda ƙirƙirar labari a wajena tun ina ƙarama ba wai matsala ba ne. Saboda haka suka bani shawara cewa tun da kin iya ƙirƙirar littafi, to me zai hana ki fara rubutawa? To a haka dai na fara rubutu kamar da wasa. Amma da farko ban ɗauke shi wai sana'a ba, kamar dai abin wasa dai haka na ɗauka. To daga baya kuma ya zama sana'ata. To alhamdulillah, rubutu dai kamar yadda na faɗa kamar da wasa muka ɗauka, to yanzu ya zama mana sana'a. Ya zamanto kamar yadda ma'aikata suke tunƙaho da albashi, mu ma muna tunƙaho in mun yi sabon littafi za mu samu kuɗi. Rubutu yana da mahimmanci gaskiya, amma kuma ba kowane rubutu ba ne za a ce mai mahimmanci. In ka rubuta abu wanda zai karɓu zai karɓu, wanda bai yi daɗi ba gaskiya ba zai karɓu ba. So marubuci sai ya zamanto ya san me yake rubutawa kafin nan ya samu karɓuwa. Littattafai na 11, ban taɓa fitar da littafi wai in yi tunanin ya yi daɗi ba. Amma ni a kan kaina wanda nake ganin kamar ya yi daɗi shine wannan Duk Kyan Takalmi. Duk Kyan Takalmi na rubuta shi kawai ina nishaɗi, na ji daɗin labarin. To amma kuma ba lallai ba ne su makaranta shi ya musu daɗi. Akwai wanda na rubuta shi shekara 8 ko 9 da ya wuce, Gangar Jikinsa na Aura. To Gangar Jikinsa na Aura ɗin nan an ce har yau ban yi littafi mai daɗinsa ba. To kin ga kowa da ra'ayinsa. Duk littafin da na fita ina tunanin bai daɗi ba, to sai in ji kuma shi ya fi karɓuwa. Akwai wanda na yi Adon Dawa. Yanda aka sai littafin na yi mamaki shi ma. To irin haka dai makaranta sun zamanto suna jira na yanzu. Kamar yadda na ɗauka shekara ɗaya ɗaya zan ringa rubutu, su ba ma sa son haka. Ni kuma na ɗauka haka ne saboda in yi bincike sosai. Kuma salon rubutu na ya ɗan bambanta da na wasu saboda ko ina ina taɓawa. Kin ga kamar shi Adon Dawa ɗin na yi magana ne akan mutane, 'yan mata da ake ɗauka a tafi da su neman kuɗi. Kamar Saudiya. Sun shiga Nijar, sun shiga Sudan ta mota, irin tafiyar mota na a hanya wasu sun mutu. True life story ne, an yi shi. A hanya sun mutu kuma suka je can ba a kai su Saudiya ba, kuma aka bar su a Sudan suka yi ta bara, 'yan mata aka yi ta musu ciki. To shi ma ya karɓi gaskiya. Shi ma ɗayan da na ce ya karɓu kamar Gangar Jikinsa na Aura, shi kuma magana ne akan ilimin 'ya mace. Yanda a ƙauye ba su san muhimmanci ba a cire 'ya mata aure. Ita wani malam makarantar su ya tsaya tsayin daka har sai da ya tabbatar ta gama karatunta. To shi ma littafin ya karɓu sosai. Duk marubuciyar da ta fito gaskiya da farko kafin ta goge, kafin a san littafinta, don wasu ba wai littafi mai daɗi suke nema, marubuciya suke nema, kamar tunda ta rubuta mai daɗi to kowanne ma zai daɗi. So in kika fito farko baki goge ba, ba a san ki ba, da ƙyar littafin ki yake shiga. To amma daga lokacin da aka san ki, shikenan ko me kika rubuta kuma za a siya. To da farko mun ɗan samu wannan matsalar, duk da ni ban samu sosai ba. Farkon fitowa ta na yi littafi na kwana 24, to na ɗan samu matsalar 'yan kasuwa haka, wasu a ɗan cinye kuɗi dai irin waɗannan abubuwan dai mun samu, amma gaskiya ni nan da nan na gane kan hanya kuma ba matsala. Kuma littafi na na farko ma suna tunanin kamar na taɓa yi ne saboda ya yi daɗi, ba za a ce 'yar koyo ba ce irin wannan, a kwana 6 ma ya ƙare. To irin waɗannan matsalolin dai su ne dai kaɗan. Amma nasarori yanzu, Ba zan bari marubutan baya su sha wahala ba gaskiya. Duk wacce ta fito in dai ta tuntuɓe ni, ina ɗora ta akan hanya har da kasuwa, saboda yanzu ma na ma zama 'yar kasuwar littafi, ina da shago a Sabon Gari. To muna gaya musu ga yanda za su yi, ga yanda za su yi. Don marubuta da yawa in suka buga da farko ba a ƙara jin su ba saboda matsalar kasuwa, an cinye musu kuɗi kuma ba san ma inda za su kai ba. Kuma muna gaya musu cewa littafi mai ma'ana, ki yi bincike ko me za ki rubuta, ko gari ne, ki tabbatar abin da kika rubuta akwai shi. To shine wannan ba ki fitar da littattafai barkatai ba. To in dai littafin ta yi daɗi kuma za mu ɗora ta akan kasuwa kuma za ta samu. Eh, kamar littafi na yare na addini na sunan shi, wannan littafin ya karɓi shi ma sosai gaskiya. Abin da ya sa littafi na ya bambanta da na mutane, kamar irin na yi zaman garuruwa daban-daban saboda yanayin aikin babana. To akwai wasu ƙabilu da nake ɗaukowa daban-daban in yi magana a kansu. To shi ya sa Hausa za ki ga suna mamaki, suna son irin waɗannan. Ba wai a cikin Hausa kawai za a yi ta labari ba. Muna taɓo ƙabilu daban-daban da yarensu da al'adunsu. To wannan littafin ya karɓu saboda an sa addini sosai a ciki. To ni dai alfaharin da nake yi, akwai wacce a dalilin littafin nan aka ce ta musulunta da ta karanta. Sai a lokacin ma ta san meye musulunci, ya musulunci. To har yau ina alfahari da wannan littafi kuma alhamdulillah. Mutane da dama sun ci halayensu sun gyaru, sun gode wa Allah da ya yi su a musulmai. Irin dai abubuwan da na rubuta a cikin littafin kuma ina farin ciki sosai. Kuma alhamdulillah littafi dai kamar yanzu shine sana'ata, shine komai na dai wanda zan ce kuɗi yana shigowa. Musamman yanzu da na buɗe shagona ina zuba littattafai na. So kamar yadda kowace sana'a take, sana'ar littafi ma haka take. Za ka iya ciyar da iyalinka in kai namiji ne ko ke mace. Za ki iya siyan mota, za ki iya gini, za ki iya komai da littafi in dai Allah ya sa kina da. Shawara ta ga sababbin marubuta shine rubutu mai ma'ana shine abu na farko da za su fara yi, kuma su yi bincike sosai saboda aka ce mafaɗin magana wawa ne, majinta ba wawa ba ne. Masu karatun nan masu ilimi ne, sun san abin da suke yi. Saboda haka duk abin da za ki taɓo shine ki taɓo shi, ki tabbatar kin yi bincike kin san shi. Amma kuma ina musu gargaɗi da kada su taɓa addini ko yaren wani. Saboda na samu matsala sosai da na ambaci sunan wani yare. Daga baya ina sabon marubuciya, ban san littafi zai shiga duniya har su ma yaren su gani ba. To saboda haka marubuci ya kiyaye kiran sunan wani ko kuma faɗar wani yare ko kuma aibata wani addini, to wani abubuwan zai taka tsantsan da shi. To amma su tsaya su yi bincike, ko littafi ɗaya kika yi a rayuwarki in yayi ma'ana za ki ta buga shi. Yanzu littattafai na tun na shekara 10 ɗin nan har yau in ya ƙare a kasuwa na sani. Saboda yayi ma'ana shine ma dalilin da ya sa na ɗau cewa a shekara zan yi labari guda ɗaya. To sannan kuma ki bincike dai akan ki bi hanyoyin buga, tun da yanzu akwai censorship board ana tacewa, akwai ISBN number saboda masu pirates masu ɗauka. To duk irin waɗannan abubuwan ki bi doka sannan ki buga littafin ki. To in sha Allah ko guda ɗaya kika yi a rayuwarki ko kuma ɗaya ya siyu, to za ki ga 'yan kasuwa da kansu ke neman ki. To shine dai sana'ar tamu. Alhamdulillah, abin da na fi so dai a rayuwata shine mu zauna da mutane lafiya, kuma in na yi musu laifi su gaya min na musu. Bana son mutum mai fuska biyu, a nan ya ce min kaza, a can ya ce min kaza. To irin mutanen nan bana shiri da su. Kuma na biyu, ina son mutum mai neman na kansa. Bani bani, bana son roƙo a rayuwata, bana yi kuma bana ba kowa shawara irin ko ya dai kike ki tashi ki nema, ko namiji ko mace, ka nemi naka. In wani zai taimaka maka ya taimaka maka don kansa, ba wai ka bi wannan bani bani ba. To ni na yarda da in tashi in nemi nawa, to shine dai. Kuma burina nan da shekara 5 a sana'ata, eh to na yi karatu kuma ba lallai ba ne in yi aiki saboda gaskiya ni na ɗau rubutu yanzu shine sana'ata. Kuma ina tunanin zama producer saboda akwai littafi na yanzu da ake shirye-shiryen yin fim ɗin shi a Dandawa. Kuma bayan wannan harkar fim, tunda marubuta da 'yan fim ma duk wannan tare suke, sannan kuma rubutun fim ma muna nan muna ƙara koya shi ma in sha Allah za mu dawo a hankali. Littattafai na ina burin ɗaya bayan ɗaya ya zo ya zama an yi fim ɗinsu.
Masu kallon mu, abin da ya sauka kenan a shirin namu na wannan mako, da fatan an ji daɗi kuma abin da muka gabatar ya gamsar da ku. Ku kasance da mu a mako na gaba cikin shirin Matasa a 360, inda za mu ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. A madadin shirin Matasa a 360, ni Hafsat Usman da na gabatar da kuma dukkan waɗanda suka taimaka wajen tabbatar da shirin ya iso gare ku, muke cewa ku kasance da mu a mako na gaba, kuma Allah ya sada mu da alkhairinsa.